الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan Bauchi, inda muke gabatar da karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa. Yau yammacin Asabar, 29 ga watan Dulƙada, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Kuma mun yi karatu na ƙarshe ne inda muka karanta aya ta 85 a cikin Suratul Isra. Wannan aya kuwa ita ce faɗin Allah Ta'ala: "Wa yas'alunaka 'anir ruh, qul ruhu min amri rabbi, wa ma utitum min al-ilmi illa qalila." Mun yi tafsirinta, sannan mun faɗi wani abu daga cikin fa'idoji ƙarƙashinta. Sai muka ce a darasi na gaba za mu kammala abin da ya rage insha Allah. Kuma gashi Allah ya ni'imta mu da sake dawowa. Bayan wannan kuma sai Allah ya ƙara mana katari da samun babban baƙo wanda zuwansa zai ƙarfafa mini gwiwa kuma mu samu damar kammala abin da ya rage tare. Babban masanin shari'ar Musulunci kuma babban alƙali a kotun ɗaukaka ƙara na shari'ar Musulunci a nan jihar Bauchi, kuma babban limami na masallacin Muhammad Al-Amin da ke Azare, wato a Sheikh Abu Asim Abubakar Musa Giyaɗe. Muna marabtar ka da zuwa, kuma mun ji daɗi da Allah ya kawo ka a daidai lokacin da abin da za mu tattauna yana cikin abin da da ni da kai koyaushe muke tattaunawa a kai. Shine magana akan haƙiƙanin ruhi da kuma mutuwa, da kuma yadda mutuwa take da kuma yaya rayuwa take a bayan mutuwa. Wannan su ne kaɗan daga cikin abubuwan da muka tattauna ƙarƙashin matsalolin wannan aya. To amma akwai tambayoyi da suka rage waɗanda lokaci bai ba mu dama ba mun amsa su, wanda akan waɗannan matsaloli ne a yau za mu ƙara buɗe tattaunawar, sai ya zama da shi ne za mu yi cikaton abin da ya rage na fa'idoji akan wannan aya. Matsala ta farko, bayan a baya mun ji me ake nufi da ruhi, mun ji me ake nufi da mutuwa, mun ji yaya rayuwa take bayan mutuwa. Abin da ya rage yanzu shine, shin yaya haƙiƙanin mutuwa yake dangane da ita rai? Ma'anar wannan tambaya shine, shin idan mutum ya mutu, ransa ne ya mutu ko gangan jikinsa ne ya mutu? Ko Dukansu biyu ne suka mutu? Tambaya ta biyu ita ce, ya kamata mu sani, shin idan an zo mutuwa akwai wani yadda mutum yake ji ne na raɗaɗi da zafi da ciwo, sunansa ciwon mutuwa, ko kuma a'a, ciwon mutuwa daban, ciwon ajali daban? Bi ma'ana, cutar da ka yi wadda ita ta yi sanadiyar ajalinka, akwai wani ƙarin cutar, ita kuma cutar mutuwa, wadda ita kuma take da nata raɗaɗin daban da raɗaɗin zafin ciwon ajali, ko kuma ciwon ajali idan aka gama shi ne kaɗai ciwo, ita kuma mutuwa rabuwa da duniya ne kawai, babu ciwo a cikinta. Tambaya ta gaba ita ce, idan mutum ya mutu an zare ran, shin abubuwan da suke faruwa da gangan jikinsa bayan mutuwarsa yana jin su, kamar lokacin da ake masa wanka, kamar lokacin da ake ɗaukar gawarsa za a tafi da ita makabarta? Shin yana jin wannan, ko shi bai san abin da ake ciki ba, sai dai kawai ya farka ya ji shi a cikin kabari? Sa'an nan kuma akwai tambaya kan cewa idan an kai mutum cikin kabarin, waɗanda suke kawo masa ziyara, shin yana jin zuwansu? Idan mahaifinka ya rasu ko mijinta ya rasu, sai aka kai masa ziyara a cikin kabari, a makabarta, shin yana sanin cewa wane ya zo, ko kuma suna cikin kaburbura kawai za ka je ka yi sallama ne ka samu lada, amma su ba sa sani? Tambaya ta gaba ita ce, idan mutum ya mutu, ai zai je, mun ce ya samu sauran 'yan uwansa rayuka. Idan shi mumini ne, akwai ta matattara inda ake ajiye rayuka, sunanta Illiyun. Shin idan mutum yana can, suna haɗuwa da sauran 'yan uwansa a can a ci gaba da harkoki, ko kuma a'a, in suka je ɓat, an ɓata, an yi shuru, ba a motsi, ba a harkoki, kamar yadda a nan duniya muna harkoki da juna, can ma in sun je akwai alaƙa tsakanin wane da wane, ko kuma a'a, babu alaƙar? Ma'anarsa shine, idan aka binne mutum a cikin kabari, ai akwai maƙocinsa a daidai wannan kabarin, daga shi sai shi. Akwai alaƙa tsakanin wannan da wannan, ko kuma a'a, wani ma bai san abin da wani yake ciki ba, sai an yi tashin kiyama kafin su haɗu da juna? Tambaya ta gaba, idan mutum ya mutu, shi ya tafi, rayayyu kuma suna nan duniya, shin akwai alaƙa na contact tsakanin waɗanda suke can barzahu da wanda yake nan duniya, da har za a iya samun su gana da juna, ko babu wani contact, daga mutum ya tafi alaƙa ta yanke tsakaninsa da mutanen da suke duniya? Sannan a ciki akwai tambaya akan, shin idan mutum ya mutu yana samun labarin me ke faruwa a nan duniya? Shin yanzu harkokin da suke faruwa a nan duniya ana ta damawa ana shanyewa, waɗanda suka mutu suna jin labarin abubuwan da ake yi na harkokin duniya, ko su sun riga sun gama yankewa daga labarin duniya kwata-kwata, ba sa jin komai a kai? Waɗannan duka suna daga cikin tambayoyin da ya kamata mu amsa su akan da Allah ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayanka akan ruhu. Shin akwai amsa akan waɗannan ko babu? Ubangiji da ya ce mana qul ruhu min amri rabbi, ka ce da su ruhu ko ruhi yana daga cikin al'amarin da Ubangiji ne kaɗai ya san haƙiƙanin tabbas a kansa, ko kuma ba abin da aka san muku na ilimi sai dai kaɗan. To shin yana daga cikin kaɗan ɗin sanin waɗannan abubuwa, ko baya daga cikin kaɗan ɗin? Sannan kuma menene min amri rabbi da Allah ya keɓe wa kansa wanda shi ba wanda yake sani? Wannan mun amsa.
A cikin darasin da ya gabata. Hakikanin zance shine magana akan tabbas akan ruhi na hakika ba wanda ya san shi sai Allah. Tunda Allah ya ce qul ruhu min amri rabbi. Akwai abubuwa da suka shafi bil adama, amma bil adama Allah ya sa tunaninsa da kwakwalwarsa da hankalinsa takaitacce ne ga saninsu, ba zai iya sanin hakikaninsu ba, sai dai ɗan abin da Allah ya ga dama ya gutsura masa. Kuma ina ce bil adama ba ina nufi mu gama gari ba, ko ma waye, hadda malamai, hadda annabawa, har da mala'iku. Allah ne kaɗai ya san hakikanin al'amuran da suka shafi ruhi. Shi yasa Allah ce qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. Ko ba a baku wani ilimi ba sai ɗan kaɗan, don haka ba za ku iya sanin mai yawa ba akan ruhi. To daga cikin ɗan kaɗan ɗin su ne waɗannan tambayoyin. Daga cikin mai yawan shine abin da Allah ya bar wa kansa sani, wanda ɗan adam ba zai iya ƙure saninsa ba. Daga cikin wanda ya zama ɗan adam ba zai iya ƙure saninsa ba shine ya haƙiƙanin ruhi yake. Kamar yadda muka yi magana a wancan lokacin, ana dai iya kwatance a ce ruhi wata halitta ce da take sarƙafe da gangan jiki, amma yaya haƙiƙanin kamanninta yake Allah ne ya sani. Ina fata ana fahimta. Sannan yaya Allah yake cusa ta a jikin ɗan adam, sannan yaya Allah yake cire ta, shi ma wannan hankalin ɗan adam ba zai iya idrakinsa ba. Akwai tambaya kafin waɗannan duka wanda mun ɗan so mu taɓa shi a wancan lokacin. Da ruhinka da gangan jikinka yanzu suna haɗe, shi yasa kake raye har kake fahimtar me nake cewa. To wanne ne ya riga wani zuwa? Gangan jikin ne aka fara halitta sannan aka halitta maka ruhinka, ko kuma ruhin ne aka halitta daga baya sai aka yi gangan jiki? Malamai suna da saɓani a nan. Wasu malamai suna gani ruhi shi aka fara halitta tun daga lokacin wa idh akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Tun daga wancan lokacin da Allah ya halicci rayukan bil adama gaba ɗaya sai sa su a tsatson annabi Adam, sai ya ciro su, sai Allah ya baje kolin su kamar yadda ake baje tururuwa, sai Allah ya ɗauki alkawari da su, sai suka zama rayuka kaɗai ba gangan jiki ba. Sai aka ce tun daga lokacin ne Allah ya halicci rayuka, sai ya taskace su ya ajiye su a to ɗin da yake ajiye rayuka. Duk lokacin da aka halicci mutum in za a sa masa rai sai a ɗauko daga wancan wurin sai a sa. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, kamar Ibnul Qayyim a cikin Kitabun Ruh ya ce a'a, wancan ba rayuka ba ne, misali ne na abin da zai wakilci rayukan. Allah ya halitta domin ya zama Allah ya yi alkawari da su, kamar yadda a cikin Allahul Mahfuz akwai cikakken labarinka, amma ai baka zo cikin kauni ka zama mai rai ba sai yanzu da aka halicce ka, amma ai akwai labarinka tun kafin ka zo. To kamar haka ne Allah ya yi mu a madadin kamar labarin abin da zai faru, sai Allah ya sanya mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an nuna masa ana azaba wasu a cikin wuta, an nuna musu waɗansu suna cikin aljanna. Ai ba a riga an shiga wutar ba, ba a shiga aljannan ba. To kamar samfotin abin da zai faru ne ake nuna masa. To suka ce kamar haka ne Allah ya wa bil adama a tsatson annabi Adam, amma ba a halicci rayukan ba. Ya ce dalili shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya halicci annabi Adam da ai gangan jiki ne kaɗai, daga baya sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya daidaita shi, sai ya hura masa rai. Shi yasa ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan, zan halicci ɗan adam. Sai ce fa'iza sawaituhu, idan na gama daidaita shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, sai na hura masa rai. Ashe ran babu da, sai da ya gama halittar gangan jikin sai ya halicci ran sai ya sa masa. Sai suka ce to kowane ɗan adam ma, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abdullahi bin Mas'ud, yujma'u khalquhu fi batni ummihi, sai bai faɗi rai ba.
Sai ya ce za a fara halittarsa daga maniyi ne zuwa jini zuwa tsoka zuwa daga baya kuma in ya haɗu ya zama gangan jiki, sai Allah ya sa, sai a kawo ran sai a sa. Sai suka ce sai an gama halittar gangan jikin, lokacin da rai ɗin ya zama zai iya shiga gangan jikin, sai Allah ya halicce shi, sai ba mala'ika ya zo ya sa, ba wai ran da yana ajiye ba ne. Wannan shine abin da Ibnul Qayyim ya fi rajjahawa, cewa dukkanmu Allah Maɗaukakin sarki ya halicci rayukanmu ne bayan ya fara halittar gangan jikin. Ina fata ana fahimta. Suka ce kafin a halicci ranka da ina kake? Suka ce kana cikin abin da Allah ya ce lam yakun shay'an, kai baka ko ina kuma kai ba kowa ba ne. Saboda tunda babu kai a cikin kauni, to babu ranka ma, babu komi naka. Wa qad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'an, na halicce ka tun a da, ai kafin in halicce ka kai ba kowa ba ne, kai ba komi ba ne. Yanzu baka ganin mota tana tafiya wadda aka yi ta a 2000, sai ka tambaye da ka ce to a 1999 ina take? Ai hankali ba zai sa. Me yasa zaka tambaye abin da da ba a yi shi ba? Sai suka ce to kamar haka ne dan adam, idan shekarun mutum 40 ne, sai ka ce to shekara 41 da suka wuce ina suke, ina yake? Lam yakun shay'an madhkura, baya nan a cikin rajistan duniya, sai da Allah Maɗaukakin sarki ya yi shi. Don haka sai ya zama ruhin da gangan jikin halittar su aka yi, amma gangan jiki shi aka fara yi, daga baya sai aka yi ruhin. An fahimta? Shi yasa za a iya yin gangan jikin, idan Allah bai gada ba sai ba zai yi ruhin ba. Shi yasa Allah ya ce mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Akwai wanda za a fara halittar, daga baya sai a yi barinsa, ghairu mukhallaqa kenan, kaga ba a yi masa rai ba. Don haka inda a ce rai din zalla aka yi aka ajiye, to gangan jikin da aka yi wanda shi kuma bai gama ba, ina ran ya tafi? Kaga babu ran dama, babu bukatarsa. Don haka gangan jiki shi aka fara yi, daga baya sai aka yi ruhi. Tambaya ta gaba ita ce, idan mutum ya zo mutuwa ya yake ji ne? Wannan malamai magabata sun yi ta tattaunawa akan shin hallil mauti alam, shin mutuwa tana da wani raɗaɗi da ake ji na ciwon mutuwa banda cutar gangan jiki ta ajali, ko kuma babu wata cuta daban wai ita ciwon mutuwa? Ibn Hazm al-Andalusi ya rubuta littafi, ya rubuta wata risala da ya sa mata suna Risalatun fi Alamil Mauti wa Ibtalihi. Ya ce shi bai yarda ba, babu wani raɗaɗi na mutuwa mai zaman kansa. Ya ce a cikin magabata akwai waɗanda suke da ra'ayin akwai, ya ce akwai wanda suke da ra'ayin mutuwa ba ta da wani ciwo na musamman. Ya ce shi ma shi ne ra'ayinsa. Ya ce duk abin da mutum yake ji na zafi, yana jin zafin ciwon ajali ne. Idan yankansa aka yi, duk zafin da yake ji kafin ya mutu zafin wannan yankan ne. Idan ciwo yake ji na ciwon jiki ko zazzaɓi sai ya yi tsanani, to ba ciwon mutuwa yake ji ba, ciwon tsananin wannan cutar ne. Kuna fahimta? Ya ce dalilinsa shine shi babu wata aya, ya ce ko hadisi da ya tabbatar da cewa lil mauti alam. To tunda babu kuma aya ko hadisi a cewarsa, to babu ciwon. Ya ce dalili na hankali shine ba a taba ganin wani mutum da zai mutu sai ya ce ina jin zafin mutuwa. Kuma in ka ga mutum yana mutuwa sai dai ka gan shi kawai shiru, sai ka ga ya tafi. In ka ga mutum yana shure-shure, to na ciwon da yake ji ne, ba ciwon ita mutuwa kanta ba. Saboda inda ciwon mutuwa ne, to ai akwai wanda shi zai mutu ba shure-shuren, kaga bai kamata a ce wani yana ji wani baya ji ba kenan. Sannan akwai wanda zai mutu bat lokaci ɗaya a tarwatsa shi da bom kawai, sai dai kaga baya nan, shi yaye ya ji zafin. Ana fahimta?
Sannan akwai wanda zai mutu ta hanyar a yi masa allura ko a yi masa wani abu da yake sa mutum kawai ya ji ya wuce ta can. To irin wannan ta yaya ya ji zafin mutuwa? Sannan akwai wanda zai yi bacci sai ba zai farka ba. Sannan akwai wanda zai samu brain dead, ya daɗe daga baya sai ya wuce ko motsi bai yi ba. Suka je ce to wannan ya nuna cewa babu wani ciwo da ake ji wai shi ciwon mutuwa. Ana fahimta? Wannan shine ra'ayinsa, Allah ya gafarta masa. Waɗansu malaman kuma suka ce a'a, cutar ajali daban, ciwon raɗaɗin mutuwa daban. Suka ce ba ka ganin ne abin da Allah ya faɗa akan idan an zo ɗaukar ran kafirai, wanda yake nuna suna jin tsananin zafi da raɗaɗi, wanda kuma ba raɗaɗin ciwon ajali ba ne. Walau tara idh yatawaffa alladhina kafaru almala'ikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu azabal hariq. Ina da kana ganin lokacin da mala'iku ke ɗaukar ran kafirai, suna dukansu ta bayansu da kansu, suna dukan fuskokinsu da bayansu, kuma ana ce da su ku ɗanɗani azabar ƙuna. Yadribuna, ai duk wanda aka dake shi yana jin zafin dukan. To kuma ba za ka ƙaryata cewa ana dukan wannan dukan almala'ikatu, ai ka san mala'ikun mutuwa ne, kuma wannan ba ciwon ajali ba ne. To wannan dukan in ba a ji, me yasa Allah zai faɗa? Kuma me yasa Allah zai sa a yi dukan da ba za a ji ba? Suka ce gashi Allah ce walau tara idh zalimuna fi ghamaratil mauti wal mala'ikatu basitu aydihim akhriju anfusakum al-yawma tujzauna adhabal hun bima kuntum taquluna ala Allahi ghayra al-haqq wa kuntum an ayatihi tastakbirun. Allah ce ina ma da kaga lokacin da mala'iku ke ɗaukar ran kafirai, a lokacin da kafiran suke cikin magagin mutuwa. Kaga fi ghamaratil maut ya nuna cewa lokacin da za a mutu ne. Wal mala'ikatu basitu aydihim, mala'iku sun shimfiɗa hannayensu suna dukansu, suna ce da su akhriju anfusakum, ka cire ranka da kanka. Wannan ai ka san ba cutar ajali ba ne, cutar mutuwa ce. Sannan me ma'anar wannazi'ati gharqa? Allah ce ya rantse da mala'iku masu fisgan rai. Ai ya nuna cewa tsananin wahala ce kafirai za su je idan za su mutu, shi yasa har Allah ya rantse da mala'ikun da suke wannan aikin. Saboda haka ya nuna lalle akwai zafin mutuwa, wannan tabbas ga kafirai. To amma shin muminai ma suna jin mutuwa, suna jin zafin? Waɗansu malamai suka ce muminai ba za su ji zafin ba, saboda Allah ya ce wannan shitati nashta, waɗanda ake ɗaukar ransu a cikin nishaɗi, masu ɗaukar ran muminai a cikin nishaɗantarwa. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru. Mala'ikun rahama suna sauka ma waɗanda suka yi imani suka yi istiqama akan addini, suna ce da su kar ku ji tsoro, kar ku yi bakin ciki. Suka ce in akwai duka, ai in akwai tsanani da zafi, yaya kuma za a haɗa shi da kar ku ji tsoro kuma kar ku yi bakin ciki? Ai in dai akwai wannan, to ya nuna cewa akwai tsoro akwai bakin ciki kenan. Sannan ga hadisin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akan mutuwa da rayuwar barzakhu da kuma tambaya cikin kabari, hadisin nan mai tsayi wanda Imam Ahmad ya ruwaito cikin Musnad na Albara ibn Azib. Mun sha karanta wannan hadisin. A cikin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mumini ya zo mutuwa, mala'iku za su zo su yi layi a gabansa, yawansu iya inda idonsa zai iya gani. Sai mala'ikan mutuwa ya zo kusa da kansa, sai ya ɗauki ransa cikin nishaɗi. Mala'ikun kuma za su zo da mayani wanda a cikinsa akwai turaren gawa, turaren likafani, sai su ɗauko ransa sai su sa a ciki. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa za su zare ran ne Cikin sauƙi kamar yadda ruwa yake ɗiga daga bakin guga. Idan ruwa ka zuba shi a cikin guga, sai ka zo za ka juye, ruwan yana jin zafin ana juye shi daga cikin gugar, kaga cikin sauƙi kawai ruwa zai tafi ai. To kamar haka ne ake kwarara ran a cire cikin sauƙi. Sai suka ce wannan ya nuna cewa mumine su ba sa jin zafi. Waɗansu malamai suka ce a'a, kowa sai ya ji zafi, amma zafinsa nisbi ne. Suka ce tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗana mutuwa. To menene ɗanɗanawar? Shin kullu nafsin mayyita, kowace rai za ta mutu shine ma'anansa, ko kuma kowace rai za ta ɗanɗana ta ji cewa lallai tana mutuwa? Sai suka ce ai azzauq ɗanɗana abu ne, kuma ana amfani da shi ne a lokacin da za ka ɗanɗana ka ji daɗi ko ka sha wahala. Shi yasa za a ce wa zuqu azabal hariq. An fahimta? Fa zuqu falan nazidakum illa azab. Ai kaga wannan ana maganan ɗanɗana wahala ne. To shine ma'anan kullu nafsin dha'iqatul maut. Don haka za ta ɗanɗana wahalar ta ji. Nana Aisha, Allah ya ƙara yarda gare ta, ta ce lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutuwa ta zo masa, ya riƙa sa ruwa yana sawa a cikin tasa da ke da ruwa, yana shafa kirjinsa, yana ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Yana cewa hakika mutuwa tana da magagi, hakika mutuwa tana da mayen da take sawa da mutum yake ji. Inda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ji wannan ba, ai ba zai faɗa ba. Sannan a daidai lokacin da ya zo barin duniya ne yake faɗa. Kaga wannan shi ma ya ji kenan. Kaga ba tatsuniya ba ce ko kuma ana cikin hira na cikin jin daɗi ya faɗi wannan. Akwai abin da ya ji, shi yasa yake ce la ilaha illallah inna lil mauti la sakarat. Sannan suna ruwaito athar Abdullahi ibn Amr ibn al-As da shi da mahaifinsa. Mahaifinsa yana yawan son yin magana akan mutuwa sau da yawa. Sai yake ce masa, ni dai ina jin mamakin me yasa mutane suke mutuwa. Wannan al-Imam al-Hakim rawaito cikin al-Mustadrak, ya ce me yasa mutane suke mutuwa amma lokacin da za su mutu ba za su ba mu labarin me suke ji ba, alhali suna cikin hayyacinsu, muna musu kalmar shahada suna amsawa, su gaya mana me suke ji mana. Ranar da mutuwa ta zo masa sai ɗansa ya ce, yawwa baba, ga abin da kake yawan faɗa, yanzu ga mutuwa ta zo maka, gaya mana ya kake ji. Sai ce, kai ɗana, ai na fahimci abin ba irin abin da ɗan adam zai iya faɗa ba ne. Ya ce idan zan iya kwatanta maka, to ji nake kamar an ɗauko manya-manyan duwatsu an ɗora a kan wuyana. Ya ce ji nake kamar an cika cikina gaba ɗaya da ƙayoyin dabino, bishiyar dabino. Ya ce ji nake kamar ana so a zare raina ne ta cikin ƙofar allura. Wannan shine abin da ya iya faɗa. To wannan maganar da ya faɗa da wancan hadisin da kuma ayar kullu nafsin za'iqatul maut sai suka zama dalili ma malaman da suke cewa kai, mutuwa fa tana da zafi. Aka ce me yasa tambayar Ibnu Hazm da cewa me yasa babu wanda yake nuna mana mu gane cewa gashi zafin mutuwa yake ji, suka ce in aka bari ana iya faɗa ai bai zama mutuwar ba. Ai ba wanda kullu nafsin za'i, kowane rai zai ji nasa ne shi kadai, kuma ba za a bari ka yi sharing idea da kowa ba. Idan ka ji naka ka tafi, to daga nan kuma ka mutu, ba za ka iya ba wa na baya labari ba. Kowa in nasa ya zo ya ji ya ake ji. Wannan shi ne babban abin da ya fi komi ba ni tsoro akan mutuwa. Ina yawan magana da Malam Abubakar, nake cewa ina ma da ra'ayin waɗanda suka ce ba zafin mutuwan nan shine ya fi. Dalilai sun fi ƙarfi da nuna mun cewa mutuwa tana da zafi, amma na fi so a ce dalilin waɗancan ya fi ƙarfi ma isan canza ba.
Kowa a cikinmu sai ya zo nasa ne zai ji. A lokacin da ni zan jinawa, ba zan tuna da kai yaya za ka ji naka ba, kuma ba zan iya dawowa in baka labarin ya na ji ba. Kai ma da a ce za ka iya gutsura mun in ji yaya ka ji don ya sa in san me zan shirya. Kai co, ba zan ji naka ba, kai ma ba za ka ji nawa ba. Allah ka sa mu ji da sauƙi. Kawai Allah ka kawo mana sauƙi. Amma mutuwa kan kowa sai ya yi ta, akwai zafi ko babu zafi, kowa zai ji daga cikinmu. Allah ka sauƙaƙa mana. Idan mutum ya mutu, yana jin abin da ake yi daga bayan mutuwarsa? A'a, baya ji. Mutum baya ji ana masa wanka, baya jin ana ɗaukar gawarsa, baya jin ana delay ɗinsa ba a yi masa wanka ba, baya jin ba a yi masa sallah ba, in ana masa sallah baya ji. Wayannan abubuwan dukansu ɗan adam baya ji daga farkon lokacin da ya mutu ya tafi kenan. Shi yasa waɗanda kamar 'yan Indiya da mutanen Turai a yanzu da suke cremation, idan mutum ya mutu sai a ƙona gawar. Duk gawar ba ta jin komi, shi duk bai san kun yi wannan haukar ba. Don haka ko me za ka yi wa gawa, kamar kaɗe ta, ka yi wa ne, duk ka yi a banza, shi bai san kana yi ba. Duk da cewa haramun ne ka yi a musulunci, haramun ne ma ko mutsinar gawa ba a yadda a yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce gawar musulmi tana da alfarma kamar yadda take da rai. Don haka za ku girmama ta, ba za ka zo mata wanka kana tunda baya ji sai ka murguɗe shi yadda kake so, ka jefar da shi, ka sake shi, ka yi waye. A'a, za ka girmama shi kamar yadda za ka yi masa yana da rai, amma ba wai don saboda yana jin abin da kake yi ba ne. Shi yasa kar ka ɗauka in ana wanka a ce kai masa a hankali, a'a, ba abin da yake ji, bai sani ba, ba zafi yake ji ba, amma addini ne ka yi masa a cikin nutsuwar, saboda kanka ba saboda shi ba. An fahimta? Daga yaushe ne gawa take fara jin me ake ciki? Shine sai bayan an riga an sa ta a cikin kabari. Hadisin Albara ibn Azib ya nuna mana cewa idan aka ɗauki ran sai aka kai shi, sai Allah ya sa aka yi masa rajista, aka sa rajistansa cewa an ajiye shi a cikin illiyin. To sai Allah ya ce a mai da ran a jikin gawar, saboda zan aika da mala'iku na su yi masa tambaya. To kaji lokacin da rai zai dawo. Kaga wannan kuma ba a yin tambaya ai sai an yi, sai an binne ka. Thumma amatahu fa akbarahu. Wanda ma ba a binne shi ba za a yi masa tambayar kabari. Wanda ma bom ya tarwatsa shi, wanda kifi ya haɗe shi, wanda dabbar daji ta cinye shi, wannan duka za a yi musu. Rayuwa ce ta barzakh, abin da ya shafi gaibi ne, ɗan adam ba zai iya sani ba da kwakwalwarsa, mu kawai mu yi imani da shi. Amma yaya za a yi, Allah ne ya san yadda zai yi. Don haka sai a dawo da ran, sai mala'iku su zo sai su yi masa tambaya. Amma in suka zo a cikin wannan gangan jikin za a sa ran. Wannan yana cikin ƙulin ruhu min amri rabbi. Ta ya za a yi mutumin da aka yi wa tiyatin cire rai ya riga ya tafi, kuma ta ya za a yi a ce a sake dawo da shi a zo a sa? Na fata ana fahimta. Wannan duka Allah shi ya san haƙiƙanin yadda zai yi kayansa. Ɗan adam ba zai iya idrakin wannan ba. To akwai tambayar da muka yi cewa a lokacin da mutum ya mutu, an ce wane ya mutu, waye ya mutu, gangan jikin ne ya mutu ko ran ne ya mutu ko duka biyu ne suka mutu? Shin ma wai rai yana mutuwa ko shi rai baya mutuwa, sai dai gangan jikin da aka sa wa ran shi ya mutu? Shi ne tattaunawan da malamai suke yi. Abin da ya fi rinjaye, kamar yadda al'imamu Tahawi ya faɗa a Sharhun Tahawiyya, shine rai tun da Allah ya halicce shi, shi ba zai mutu ba, gangan jiki ne yake mutuwa. Waɗansu malamai sun ce rai yana mutuwa ne saboda Allah ya ce kullu nafs, ita ma rai ai ita ce nafs, za'iqatul maut, don haka ita ma za ta mutu. Kullu man alaiha fan, ai rai din ita ma tana cikin kullu. Kullu shay'in halikun illa wajha, ita ma shay. To ya ita za ta zauna ba za ta mutu ba? Sai ce mutuwarta Ƙarƙashin ma'anar waɗannan ayoyi shine ranar da za su rabu da gangan jiki. Ai rai ɗin kafin a sa shi a gangan jiki, ai baka ma san yana nan ba. Haka ne? Kuma ba wanda ya san da shi, lam yakun shay'an mazkura. To haka kuma idan aka zo raba su da gangan jiki, ai kamar ran bai da amfani irin na rayuwa sai in ya haɗu da gangan jiki. To tun da suka rabu, to gangan jiki ya mutu, don haka shi ma ran kamar ya mutu kenan. Amma wannan in ana ma'anar mutuwa ta fuskar rabuwa tsakanin gangan jiki da rai, tunda sai rai ya haɗu da gangan jiki kafin yake yin aiki, ya yi amfani irin na rayuwa ta nan duniya. Idan suka rabu, gangan jiki baya da wani amfani na rayuwar nan duniya, haka kuma rai ɗin shi ma baya yin amfani irin na rayuwar nan duniya, sai dai koma wata rayuwar. To wannan rabuwar da suka yin shine mutuwar gangan jikin, kuma shine mutuwar ran. Amma ba wai yana nufi rai ɗin sai ya lalace gaba ɗaya kamar yadda gangan jiki ya ɓata aka daina ganin sa, rai ma za a daina ganin sa. A'a, rai tun da Allah ya halicce shi kuma ba za a taɓa daina mu'amala da shi ba, ya shigo kenan. Amma rabuwarsu da gangan jiki shine shigarsa cikin kullu nafsin dha'iqatul maut, shine ma'anar kullu man alaiha fan. An fahimci wannan da kyau? Haka idan suka rabu da gangan jiki ya tafi, ai za a kai shi wata duniyar ce ba cikin irin wannan duniyar ba. To mu'amalar da za su yi da gangan jiki kuma baya nufin wai ka dawo mai rai irin na wannan rayuwar. A'a, ka dawo mai rai irin na rayuwar barzakh. Shi kuma wannan bai shafi karatunmu na nan ba. Rayuwar barzakh ita mun yi karatu a kanta kwanakin baya a Jos. Rayuwa ce da ake yin ta bayan mutuwa. To abu na gaba shine, idan mutum ya mutu an sa shi a cikin kabari, shin yana jin wanda ya kawo masa ziyara ko baya ji? Malamai sun tattauna akan wannan. Abin da ya fi rinjaye shine lallai yana ji, kuma idan ka je kai masa sallama zai san da zuwarka. Sannan kuma akwai lokutan da Allah yake sa shi ya ji abubuwa da suke faruwa a waje cikin wannan duniyar, gwargwadon abin da nassi ya tabbatar. Misali, a cikin wannan hadisin na Albara, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce waɗanda suka rako shi kafin masu watse yana jin motsin takalminsu. Ai inda a ordinary rayuwa irin ta nan ne, in kana cikin rami an binne ka kana da rai, ai ba za ka iya jin motsin surutun mutane ba, ballantana motsin takalma. Amma shi Allah zai dawo masa da ransa har ya iya jin motsin takalma. Ka gano cewa wata irin rayuwa ce ta daban, ba irin ji irin namu na nan duniyar ba ne, ba irin ji ba ne na cikin kunne, saboda ai an toshe kunnen tunda aka saka a rami aka binne. Amma dai Allah yakan ba mutum dama na ji irin jin da ba irin wanda muka saba yi a wannan rayuwar ba, irin ji ne irin na rayuwar barzakh. Kuna fahimta? Sannan akwai hadisi wanda al-imam Abu Umar Ibn Abdulbarr a cikin al-Istidhkar ya rawaito shi da isnadinsa zuwa Abdullahi ibn Abbas. Kuma Shekul Islam Ibn Taymiyya ya inganta wannan hadisin, ya kuma ce Abdullahi ibn Mubarak ya inganta shi, Nailul Autar al-Imam Shaukani shi ma ya inganta shi, da waɗansu cikin malamai, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba mutumin da za a sa shi a cikin kabari ka je wucewa ta kabarin kai masa sallama sai Allah ya dawo masa da ransa, ya ji sallamar kuma ya amsa maka. Ashe wannan ya nuna cewa idan ka je masa ziyara yana iya jin ka kenan. Na fata ana fahimta. Sannan idan kai masa sallama yana iya ji ya amsa. Shi yasa har Ibnul Qayyim a cikin Kitabun Ruh yake cewa, ah to menene amfanin assalamu alaikum idan ba kana magana da su na cikin kabarin ba ne? Sannan in ba za su ji ka ba, me amfanin ka ce assalamu alaikum? Me yasa ba zai ce assalamu alal amwat ba, amma sai ce assalamu alaikum? Yace saboda lalle za su ji ne. Na fata ana fahimta. Wannan shi yasa malamai suke cewa Yana da kyau, duk da cewa idan mahaifinka ko ɗanka ko wani naka ya mutu, in kai masa addu'a zai same shi a ko'ina. Amma zuwa ka je kai ziyara a makabartar, ka je kai masa sallama da addu'a a can, shi kuma ya fi sama da ka yi masa addu'a kawai daga nesa. Yin masa addu'a sunna ce a ko'ina kuma za ta same shi. Amma idan ka je shi kuma yasta'nisu bi ziyaratik, yana ɗan samun ɗan nutsuwa da ziyararka ta yanda har zai iya jin ka zo. Ina fata ana fahimtar wannan. Don haka sai ka ci gaba da yin addu'a wa mahaifinka kuma ka riƙa zuwa makabarta akai-akai. Amma malamai suka ce kar ka je saboda atifar tausayin yana cikin kabari kawai. A'a, ka je saboda samun ladan ziyarar kabari. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisin Muslim, kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha. Da na hana ku ziyarar kabari, yanzu ku riƙa ziyarta. Don haka idan ka je da niyyar cewa ka samu lada ne don ɗabbaka wannan sunnar, kuma saboda ta tuna maka lahira, ya ce fa ina tuzakkirukumul akhira, ka riƙa tunawa da mutuwa, ka riƙa tunawa da nan makwancin, ba wai saboda kana tausayin gawar babanka ne ko zai daɗe yana tuna ka. A kar ka je da wannan niyyar, amma dai ka sani zuwanka yana da amfanin da zai iya sa shi ya ji samun nutsuwa cewa ka zo ka masa ziyara. An fahimci wannan? Tambaya ta gaba ita ce, shin mamata idan sun mutu suna haɗuwa a can ko ba sa haɗuwa, ko kowa yana yaɗin gabansa ne? Shi ma amsa ita ce suna haɗuwa, kuma akwai hadisin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar da wannan, yana cikin Sunanun Nasa'i. Shekul Islam bin Taimiyya ya tabbatar da wannan, Ibn al-Qayyim ya tabbatar a cikin Kitabun Ruh, da kuma malamai cikin malaman sunna. Ibn al-Qayyim ya ce ijma'in malamai ne ma magabata akan cewa rayuka suna alaka da juna, rayukan muminai. Ya ce rayukan kafirai suna sha'ani, suna ta fama da kansu da azaba da tsanani, ina ma wani zai san wani ya zo. Ya ce amma rayukan muminai tunda wuri ne na zaman ni'ima, akwai alaƙa tsakaninsu. Ya kawo ayoyi da hadisai da suke tabbatar da wannan, kamar faɗin Allah ta'ala, Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Wannan yana alaƙa tsakanin na rayayye da na matacce ne. Ya kawo ayar wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwatan bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaquna farihina bima atahumullahu min fadlihi wa yastabshirun. Yace duk waɗannan suna nuna cewa idan rayukan shahidai suna wurin Allah, suna alaƙa da juna ta yanda har suna yi wa juna albishir. Hadisi ya tabbata ne cikin Sunanun Nasa'i cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya mutu sai aka ɗauki ransa sai aka kai shi cikin duniyar rayuka, sai aka sa shi a cikin 'yan uwansa matattu, to duk muminan da suke wurin waɗanda suka tanshi za su taso su tarbe shi suna murna, ga baƙo ya zo, sai su karɓe shi, sai a zauna da shi, sai su fara tambayarsa labaran duniya. Wannan shine zai amsa mana tambaya ta gaba cewa in mutum ya mutu yana sanin labaran abin da ke faruwa a duniya ko baya sani. To sai su fara tambayarsa, yaya wane, yaya abu kaza, yaya abu kaza. Suka ce har maganar wane yayi aure, ai har maganar wane yayi aure, wane yayi arziki, wane ya talauce, duk za su fita ba da labari. To a cikin taɗin su har su ce ina wane, ba mu gan shi ba. Sai ce ai ya tafi tuntunin, bai zo nan ba ne. Su ce bai zo nan ba. A ce ayya, ya tafi wuta kenan. Saboda in dai har zai zama cikin ɗan aljanna za su haɗu da waɗannan. Ai ya tafi tuntunin, ya ba mu gan shi, bai zo nan ba, bai zo ba, ayya shi kenan. Suka ce zahaba ila ummihi hawiya, ashe ya tafi fa ummuhu hawiya, ya tafi cikin wuta kenan. Allah ka tsare mu. To amma idan mumini ne sai su zauna sai su yi ta labari da juna, sai su riƙa samun alaƙa da juna wanda zai sa ya zama akwai hirarraki da juna da ɗeba wa juna kewa. Kaga zai zama ba za su zauna a cikin tsanani irin yadda kafirai za su zauna ba, ta yadda mutum zai riƙa jin an bar shi shi kaɗai, an bar shi a cikin gurba. An fahimci wannan? Har suka ƙara da cewa wannan ya nuna cewa idan mutum ya mutu To shine tambaya ta gaba ta cewa, to yana kuma alaƙa da mutanen duniya? An fahimta ko? Wannan ita ce tambaya ta ƙarshe da za mu amsa. Akwai alaƙa ta communication da contact tsakanin waɗanda suka mutu da waɗanda suke da rai? Ita wannan tambayar wajen amsa ta akwai inda zai yi daidai da aƙidar Ahlus Sunna, akwai inda kuma zai kauce hanya. Shi yasa malamai suke jan kunne akan fahimta da ƙiƙiya akan wannan, don kar mutum ya faɗa yadda 'yan bid'a za su iya ɗauka in mutum ya mutu ya ci gaba da rai, ya turo da abu kaza, ya ce ai ta yin zikiri kaza, ya ce ayi kaza ayi kaza, sai mutane su faɗa cikin bid'a. Suka ce duk abin da ya zama idan mutum ya mutu ya zo ya turo wani abu na addini wanda zai shar'anta a yi, to wannan babu shi, kuma ya saba da koyarwar Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci wannan. Wannan babu shi, shine abin da ake korewa. To amma shin ana iya samun alaƙa wanda zai iya sa a ce a samu labarin yanayin da shi yake ciki? Ba wai ya turo saƙo ya ce a aikata kaza ko kar a aikata kaza yana da falala ba, amma ya iya faɗar wani saƙo da zai iya muku ku yanzu amfani wa shi ba wa ku ba. To wannan suka ce eh, ana samu. Akwai asar na wani sahabi da ake ce masa As-Sa'ab ibn Jathama, da shi da sahabi Auf ibn Malik abokai ne. Shi Ibn al-Qayyim ya inganta wannan asar din a cikin Kitabun Ruh. Shekul Islam bin Taimiyya ya yi ishara da ingancin wannan, cewa yana nuna idan mutum ya mutu ana iya samun alaƙa tsakaninsa da mai rai ta hanyar Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. Allah yana ɗaukan rai kashi biyu, da wanda ya mutu gaba ɗaya da wanda ya bacci. To idan Allah ya ce ya ɗauka, ko sai Allah ya ce sai ya riki wanda zai mutu, wanda kuma yake bacci sai ya sake shi. To lokacin da ya ɗauko su sai suka ce ai yana haɗa su a wuri guda ne. To shine alaƙar da take tsakanin mai rai in yana bacci da marar rai bayan ya mutu. Suka ce duk mafarkin da mutumin kirki zai yi wanda za ta zama ru'ya, sai ya ga wani mamaci a cikin wani kyakkyawan yanayi, to da gaske ne wancan ɗin ne, kuma sun haɗu da ruhinsa ne. Na fata an fahimci wannan. Wannan ya faru tsakanin sahabbai da yawa, ya faru tsakanin magabata, kuma har yanzu ma yana faruwa. To shine wannan sahabin As-Sa'ab ibn Jathama da shi da Auf ibn Malik yake zama misali a kai. Aboki ne da aboki, kamar ni da wannan abokin nawa. Sai ya ce da shi, shi As-Sa'ab sai ya ce, yadda muke son juna ɗin nan, idan ɗayanmu ya mutu, don Allah ya riƙa kawo wa ɗayan ziyara don ya ba shi labarin, don ya riƙa samun nutsuwa da shi, suna ci gaba don abotar mu kar ta yanke. Na fata an fahimta. Sai Auf ya ce, wa hal yakunu zalika? Yana tambayar abokin, ya ce zai yiwu ne? Sai ce ƙwarai da gaske zai yiwu. To sai As-Sa'ab sai ya rasu, shi mai maganar cewa mu yi wa juna ziyarar. Auf sai ya ce kuwa sai na gan shi a mafarki. Sai ya ce mun, abokina? Ya ce na'am. Kai ne? Ya ce ni ne. Yaya ka samu lahira? Ya ce alhamdulillah, Allah ya mu rahama. Ya ce amma an ɗan samu musiba, amma na wuce. Sai ce da shi, to yaya, akwai wani saƙo? Ya ce ƙwarai akwai saƙo. Ya ce sai ga akwai tabo a jikin wuyansa. Sai ce da shi, ya kai wannan tabo? Sai ce wani bashin kuɗi na karɓa a wurin wani Bayahude, ni ban yi amfani da kuɗin ba kuma ban mayar masa kuɗin ba, sai mutuwa ta zo ta same ni. Sai ce ka je ka mayar masa da kuɗin. Ya ce ina kuɗin yake? Ya ce yana cikin wani ƙunshi a jinkar ɗakina, in ka sa hannu ta ciki za ka ji, ba wanda ya san inda na ajiye. Sai ce sannan bayana ma kyanwar gidana ma ta mutu, sannan nan da kwana 6 'yata za ta mutu ta zo ta same ni a cikin iyalaina. Abubuwa guda nawa kenan? Guda uku. Sai ya farka, da ya tashi sai ya ce to Maganar da muka yi da abokina, ya ce zan gwada in gani. Sai tashi ya je gidan. Yana zuwa matarsa ta ce, wane ku kuwa yanzu dama daga abokinka ya mutu shikenan ba labari, ku yi haƙuri, kaza kaza kaza. Sai tashi sai ya je jikin jinkar, sai yana gani kamar yadda ya nuna masa a cikin mafarkin, sai sa hannunsa sai ya ji kunshin, sai ya ciro, sai ya ga kuɗi dinari 10. Dama ya gaya masa, ya ce dinari 10. Sai ya kuma gaya masa baya bai hudun, sai ya je same shi, ya ce ya alaƙa tsakaninka da abokina ne? Ya ce kuɗi nake bin sa wallahi. Nawa? Ya ce dinari 10. Sai ya buɗe, ce su ne waɗannan? Ya ce hiya bi ainiha, su ɗin ne ma waɗannan, bai kashe su ba ma ashe, ba ni kuɗi na. Kaji ɗaya? Sai ya dawo gidan, ya ce an yi ɗaya kenan. Sai ya ce wa matar gidan, me da me suka faru ne tun bayan rasuwar abokina? Ta yi ta bashi labari. Ya ce to sai me? Ta gama, sai me, sai me? Ta ce kyanwar gidanmu ma ta mutu. Ya ce to na ji biyu. Sai ce ina ‘yarsa wance? Aka ce tana can ɗaki. Sai ce a ɗauko ta. Sai aka ɗauko ta, ya taɓa jikinta, sai ya ji ta tana zazzaɓi. Sai ya ce to, ya ce bayan kwana 6 kuwa sai ‘yar sai ta mutu. To sai tabbatar da maganar abokin. Ibn Qayyim ya faɗi irin waɗannan labarai da yawa akan wasu magabata da mutum bayan ya mutu za a zo a ji ya ba da labarin kaza. Wannan da yawa daga cikinmu ma za mu iya zama shaida akan irin wannan. Na taɓa ba da labari makamancin irin wannan da wana Muhtar, bayan ya rasu sai wata ƙanwarmu sai ta yi mafarki, sai ta zo ta ce mun na yi mafarkin yaya fa ya ce mun ana bin sa bashin kuɗi, ka je ka biya masa. Ana bin sa bashin kuɗi, ka je ka biya masa. Shikenan, ni ko da na tashi sai na kira yaransa, mun ka gama bincike, mun duk binciken ba mu san ana bin sa bashi ba. Sai wani cikin yaran sai ya ce a'a, ni na tuna akwai wani mutum da ya taɓa bashi wankin hula, kuma mutumin ya yi wankin hulan bai biya shi ba. Na ce je ka nemi mutumin. Aka je aka tambaye shi, ya ce haka, sai aka biya shi kuɗin wankin hularsa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yake iya tabbatar da da gaske ne mutum yana iya mutuwa kuma ya bada labari akan aje a yi masa wani abu kaza. To in dai ka san da haka, to ka je ka yi. Mutum ba zai mutu ya turo muku wahayi cewa ku yi ta yin kaza, ya turo muku wani wuri dai, wannan ba sunna ba ne. Amma mutum ya mutu ya faɗi wani abu da yake na haƙƙi, ya ce ku je ku biya masa, wannan ku je ku biya. Musamman kuma idan wanda ya mafarkin ba irin wanda za a ƙaryata mafarkinsa ba ne. Ana fahimta da kyau? Wannan shi yake tabbatar da talaƙil arwah, wato haɗuwar rayuka bai tsakanin waɗanda suka mutu da waɗanda suke da rai. Kar in cinye lokacin gaba ɗaya, ni zan tsaya a nan. Iya ɗan abin da zan faɗa kenan. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sheikh Abubakar Musa Giyaɗe, bismillah.
Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban farfesa, Allah ya saka da alheri, Allah ya baka lada, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu cika da imani. Wannan maudu'i nasa, ni ina ganin ba ni da wani abin cewa a cikin wannan maudu'i saboda girman sha'aninsa. A maudu'i ne wanda yake da sarƙaƙiya ainun, kamar yadda ya ce wani lokacin mukan yi magana a kai mai ta tafiya muna musu, saboda al'amari ne da yake da sarƙaƙiya. Kuma kaso mai yawa na maudu'in shine sallama wa Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce qulir ruhu min amri rabbi, ka ce ruhi yana daga al'amarin ubangiji na, ma'ana la ya'lamu haqiqatahu illa hu, ba wanda yake sanin haƙiƙanin ruhi da yanayin ruhi sai Allah maɗaukakin sarki. Amma profesa kusan baya kowane kwai sai da zakara, duk abin da ya ambata zai ambaci dalili da ya sa malamai suka yi magana akan wannan matsala. To shi kuma shine daɗin ilimi. Akwai masail da yawa wadda malamai suna ambata, riyada ce ilmiya, kamar yadda mai motsa jiki yake motsa jiki, haka malamai ba sa jin daɗi idan ba su Ba sa jin daɗi idan ba su wasa ƙwaƙwalwa a fanni na ilimi ba. 'Yan uwa, ba tare da tsawaitawa ba, alaƙar ruhi da gangan jiki kamar alaƙar ruwa ne a kwano. Yadda ruwa yake idan an zuba shi a kwano yake mamaye dukkan kowane gefe na kwano, to haka ruhi yake a cikin gangan jikin mutum. In banda abin da ya ƙaru na farce da abin da ya ƙaru na gashi, wadda malaman fiqh suke cewa mai mala tahulluhul hayatu, abin da wato ruhi baya shiga cikinsa. Shi yasa ana iya yanke farce baka ji ciwo ba, ana aske gashi baka ji ciwo ba. Malaman fiqh suka ce farcen da aka yanke baya zama najasa saboda ruhi baya cikinsa. Gashin da aka aske in ka tara shi ba a ce masa najasa saboda ruhi baya shiga cikinsa. Amma in ka ɗebe wannan, dukkan jikin ɗan adam ruhi yana wajen. Abin da zai tayar maka hankali idan ana maganar magagin mutuwa shine duk jikin ɗan adam ƙaya idan ka taka sai ka ji zafi. Ka duba wurin da ta taɓa a jikinka da yadda take da ƙaranci, amma zafi har ƙwaƙwalwarka sai ka ji zafi. Wannan fa wani abu ne a waje ya taɓa wani ɓangare daga jikinka ya maka wannan ciwo. To ina ga lokacin da za a ce wannan wato dalilin zogi ko ciwo ko ji shu'uri da yake jikinka shine za a tattara a yaɗe a ɓare a fitar da shi gaba ɗayansa. An gane? Ta yadda zai zama dukkan sasannin jikinka idan an kwaɓe wannan abu to an cire ji daga dukkan gangan jikinka. Da haka idan an tashi za a yi katakom ne za a tattare. To ranar da za a yi wannan ciro, to ka sani cewa ko ina na jikinka sai ya ji. Shi yasa magana akan zafin ciwo lokacin mutuwa, tunda ayoyi sun faɗa, nasoshi na hadisi sun faɗa da duk malam ya ambata, kuma ya ce wannan magana ta fi ƙarfi, lallai ta fi kama hankali, lura da yadda ruhi yake kaka gida a gangar jiki, kuma aka ce yanzu so ake a ɓare shi daga jikin a cire shi, a ce zai fita da sauƙi har a cire mai jikin bai ji komai ba, kuma ta yadda in ya taka ƙaya kuma zai ji zafi. Ai wannan ba abu ne maƙuli ba. An gane ko? Amma sai dai tun da lokacin da mai mutuwa ya fara ganin mala'iku, daga lokacin da mai mutuwa ya ga mala'ikan mutuwa, ya ga mala'ikan mutuwa da tawagarsa, to daga lokacin ya shiga cikin wani yanayi irin wanda ya saɓawa yanayin rayuwar duniya. So shi yasa al'amarin a irin wannan lokacin zai zama daban, ba za ka iya kamanta shi da irin na duniya ba. So ko da zai ji zafin a wannan lokacin, kar ka ɗauka jin zafi ne irin na wanda ake masa bulala a duniya, ko wanda ake ƙona masa wani ɓangare na jikinsa yana ihu yana haka yana, ko wanda yake jin ƙuraje sun dame shi yana susa yana wane ne, ko mai zazzaɓi yana ba. Kar ka ɗauka kana so ka ga ciwo irin wannan ne tare da shi, ko kana so ka ga damuwa irin wannan ne tare da shi, ba lallai ba ne. Wani ciwo ne hukumi ma'anawi wanda yake samunsa daga Ubangiji Subhanahu wataala. To shi ya san abin da yake ji. Kuma kar ka ga ƙarancin abin, kamar yadda Prof ya buga misali da wanda bom zai tashi da shi, kawai bom pam shikenan ya mutu. Kar ka ga kiftawa da bismillah an gama. Shay'un ne ma'anawi, wani abu ne wadda hukumi ne a wajen Allah haƙiƙaninsa yake, bai yi kama da irin raɗaɗin cikin duniya ba, shi yasa zai iya zuwa ta kowace fiska. Amma zancen a ce ya tafi kuma an cire an raba jikinsa da wannan kaya da ya ɗauki tsawon shekaru da shi, ya kuma saba ya kama jiki, kuma a ce ba abin da ya ji bai ma sani ba, kawai sai dai gan shi a lahira, wani abu ne wanda ke da wahalar sha'ani, musamman nasoshi sun yi magana a kai.
Ruhi da gangar jiki, malamai suna cewa yana da alaƙa kusan matakai guda uku. Mataki na farko shine matakin da aka sanya shi a jikin gangar jiki bayan an gama halitta. Cikin hikimar Ubangiji, yana halittar gangar jiki a cikin mahaifa zuwa wasu kwanaki da dalilai suka yi mana bayani. Waɗannan kwanakin babu ruhi a wannan gangar jikin, amma Allah yana riƙe wannan tsokar da ikonsa. Lokacin da wannan tsokar ta kai marhalar da za a sa mata ruhi, sai a zo sai a sanya mata ruhi cikin ƙudurar Ubangiji. To daga nan kuma ya fara rayuwa. Shi yasa masana harkar lafiya suka ce to daga wannan lokacin zai fara rayuwa, amma rayuwa ce da yake dogara da rayuwar wasa. Yana shan jininta, yana cin abinci da abincinta, yana numfashi da numfashinta, har sai lokacin da ya zama mustaqil aka haife shi. A daidai wannan lokacin da to zuciyarsa ake so ya yi ihu don ta fara aiki, shine kickstarter na zuciyar. Daga nan shi kuma sai ya karɓi kansa da kansa, sai a yanke cibiyar, a yanke alaƙar, shikenan sai dogara da kansa. Zuwa lokacin da za a zo cire wannan ran, to ya kake gani bayan ya saba da shi? To idan aka cire, kamar yadda Prof ya faɗa, shine lallai haka ne, idan an cire rai daga gangar jiki, to wannan gangar jikin bayan an cire ran ba ta sanin komai, ba ta sanin komai, saboda an cire ran. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cikin hadisin Albara cewa wannan ran ana yin safara da shi zuwa sama, ko na mumini ne ko na kafiri. Sai dai na mumini zai samu wucewa har zuwa yadda Allah ya nufa, amma na kafiri ba zai samu wucewa ba saboda wari ne ma da shi da ɗoyi. To a lokacin da ya samu kansa a cikin rayuwar da ita ce rayuwarsa ta barzakhu, wadda galibi ana cewa kabari, amma kabari duk yadda ya zama mustaqar na gangar jikin mutum bayan mutuwa shine kabarinsa. Amma galibi abin da muka fi sani da kabari shine abin da za a tona a ƙasa, wanda aka ƙona yana kabari irin nasa, wanda dabba ta cinye yana kabari irin nasa, wanda ruwa ya cinye yana kabari irin nasa. Kuma akwai lokacin da Allah ya hukunta zai fara rayuwar barzakhu. To lokacin da zai fara rayuwar barzakhu, lokacin za a dawo masa da ran cikin ikon Allah, domin babu wanda zai fara rayuwar barzakhu sai an fitine shi. Farkon rayuwar barzakhu fitina ce ta tambayoyi. Idan an kammala komai, to wannan ita ce marhala ta biyu ta alaƙar gangar jiki da ruhi. Sai a sake cire wannan ruhin, sai ya zama matabbatar ruhin, mazaunin ruhin na mumini yana aljanna, na kafiri kuma yana wajen da ake cewa sijjin, a ƙasan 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 al'ardu sufula. A can dukkan saƙonni da mumini zai samu na haske da sanyi da ƙamshi da ni'ima da kewa daga aljanna yana samu ta wannan hanyar. Haka dukkan saƙon da kafiri zai samu na ɗoyi da wari da duhu da zafi da hayaniya daga wuta yana samu ta wannan hanyar. A haka za a ci gaba da rayuwa. Shi sa ita gangar jikin a iya tonawa a samu ta zama ƙashi, a iya tonawa a samu ta zama ƙasa, a ga babu komai ma a wajen. Da haka gangar jikin tana iya ƙarewa, amma ruhin shi baya ƙarewa, yana nan a ajiye. To alaƙa ta uku shine lokacin da aka zo tashi domin hisabi, sai a mayar da kowace halitta ƙirarta, a dawo da ruhin a sanya, sannan a umarci kowa da tashi. Amma abin da ke tsakanin haka, kamar yadda Prof ya ta bayani cewa matattu suna alaƙa da junansu, suna haɗuwa da junansu, an masa sallama yana ji, an kai masa ziyara yana ji. Wannan wani abu ne lokaci bayan lokaci da dalilai suka tabbatar da cewa yana faruwa, dole mumini ya gamsu da shi. Amma matabbatar ruhin, ma'ajiyarsa wacce za ta tabbata har zuwa tashin alƙiyama, ga na mumini yadda yake, ga na kafir yadda yake. Al'amarin akwai ban tsoro kuma akwai damuwa. Kawai mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki lokacin da ruhinmu ya zo fita, Kamar yadda manzon Allah sallama ya siffanta fitar ruhin mumini kamar gangarar ruwa daga gora, ko kamar zare gashi daga kulli, kamar zare gashi daga wato kulli ko na fulawa ko na gari cikin sauƙi. Shi kuma kafiri kamar cizgar gashi daga jikin fata. Kun ga akwai tsanani. To mu roƙi Allah Maɗaukakin sarki tare da kyautata ayyuka cewa idan ruhinmu ya zo fita, to ya fita cikin nishaɗi. Amma cewa nishaɗin ba shi yake nuna cewa babu wannan zafin na rabuwa da ran ba. Dole mu bambanta wannan. Kar mu ɗauka fitar rai cikin nishaɗi yana nufin cewa babu raɗaɗi kuma na fitar rai. A'a, mu ɗauka cewa nishaɗi wata ni'ima ce ta daban, zogin fitar rai wata jarrabawa ce ta daban, tunda manzon Allah sallallahu alaihi shi yafi kowa cancanta da bai san ma an ɗauki ransa ba, da bai san ma amma yana cewa inna lil mauti la sakarat. Yana kuma sa a jiƙa masa taguwa, in ta jiƙa sai ya kifa a fiskarsa saboda tsananin zafi da yake ji, kuma numfashinsa har sai ya busar da taguwar, sai ya busar da rigar. In ta bushe sai ya zama zafin sai ya cushe mara numfashi, har sai ya ji numfashinsa sai ya sake yayewa, sai a sake jikawa. A lokacin yana cewa inna lil mauti la sakarat. Wa in kana shi annabi sallama shi kuma a matsayinsa na manzo dan sako mai karantarwa, abubuwa da yawa na sha'anin rayuwarsa Allah yana hukuntawa don ilmantarwa. Allah yana hukuntawa don ilmantarwa. Da yawa yan bidi'a ba su gane wannan ba, shi yasa suke suka sunna da hadisai akan waɗansu waƙa'i, wasu abubuwa da hadisai suka tabbatar sun faru da manzon Allah sallama, sai suke kallon abin cewa tsarkinsa ya wuce haka ya faru da shi. Ba sa kallon sa a matsayin shi mai ilmantarwa ne. Mu kuma shi tunda shi ɗan adam ne, muna rayuwa irin ta ƴan adam ne, don haka duk abin da ya atari ibn adam zai iya samun sa, mu san da haka, kuma sannan mu samu ilimi idan haka ta faru yaya ake yi. Allah madaukakin sarki ya samu cika da imani. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To anan ne za mu dakata insha Allah, kuma da nan ne insha Allah muke ba da hutu na wannan karatun, sai illa ma sha Allah. Da gaske ne sai illa ma sha Allah daga yau. Allah Ubangiji ya sada mu da alkhairi, kuma Allah ya sa abin da muka yi ya zama karɓaɓɓe ne. Gobe babu karatun Anas bin Malik insha Allah, sai in Allah ya sa mun dawo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ba da lada.